Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah bani so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizon Fasaha. Wannan karan gabaki ɗaya gurin ban san lokacin da suka miƙe tsaye ba in banda Tafisu da ta zama mutum mutumi a daskara a zaune a gurin. Ji take yi kamar ba gaskiya ba, a mafarkinta ne kawai hakan ke faruwa. Abin da ya sa kenan ita ma ta samu ta kokarta ta dafa kaka mamani da ke tsaye a gefenta, ta miƙe ita ma domin ta tabbatar da abin da kunnenta ke jiyowa. Ji suka yi antimami ta ce, wannan tana ɗaya daga cikin shaida ta. Ta ƙara she maganar tare da ciro wani yankin ƙyallen atamfa daga kanta, wanda ta ɗaure gashin kanta da shi. Ta nuna wasu momi ta ce, wannan ƙyallen atamfa in har ba za ku manta ba, da wannan zanin atamfar kuka samu tafisa a jikinsa sa'ilin da kuka ɗauke ta inda na ajiye ta, domin har ɗaukar ta da kuka yi akan idona ya faru. Karɓar ƙyallen Dadi Muhammad yana jujjuyawa yana son tunowa da atamfar shi ma. Cikin sanyin jiki momi ta fita daga gurin. Nan aka rasa mai sake furta komai a gurin sama da minti 10. Sai faman kallon kallo ake yi kawai. Na wani mamaki da ya dabaibaye kowa na gurin. Irin mamakin nan mai kashe jiki har a kasa magantuwa kan abu. Ana haka ko sai ga mami ta dawo, ta miƙa wa daɗi zanin goyon Tafisu wanda ta ajiye shi ita ma ko don zuwan wannan ranar. Sai ko gashi daɗi na haɗa atamfar. To a nan fa kowa ya tabbatar da lallai yankin atamfar ne, sai dai yanayin sabuntan ba ɗaya ba. Saboda ita anti mami tana yawan wanke nata saboda kullum shine maɗaurin kanta. Don ta ƙara tabbatar musu da kanta, anti mamin ta karɓi zanin ta buɗe shi duka. A nan ta nuna musu satin inda ta yagi zanin, kowa ya gani. Babu ɓata lokaci kuwa momi ta miƙa wa daɗi Almustapha takardar hannunta tare da furta, ka san mai wannan rubutun, domin ita ce takardar da muka tsinci Tafisu da ita a jikin zaninta. Tuni daɗi Almustapha ya fara dubawa cikin rawar jiki. Dukawa ya yi a gurin bayan ya gama dubawa yana mai wani hawayen farin ciki gami da furta, tabbas wannan rubutun ki ne Nadiya, tabbas Salma ta fi su yar mace. Ya yi maganar da ƙarfi, tuni tsegar jikin kowa na gurin ya dinga tashi, amma kai da ganin fuskokinsu cike da murna, murna kuma mai tattare da ɗimbin alajabi. Lallai kam Allah mai yaye duhu a duk lokacin da ya so ga mabukatan bayansa masu rikicin hargitsewar rayuwa ta fannoni da dama. Dama dai kamar dai yadda ya faru a yanzu ba tare da sun yi zato ko tsammani ba. Lallai lamarin Ubangiji Allah ya fi ga haka. Hamdala kaka mamani ta dinga yi, haka masu momi saboda tsabar murna. Sumi da Minat da Salim suka yi saurin rungume momi da dadinsu da kaka mamani suna kwalla. Dukkaninsu bakinsu ya ƙi rufuwa, ƙoƙarin rungumo Tafisu suke yi da antimami, amma ina Allah sarki, da gudu Tafisu ita ma ta durfafi iyayen nata, wato antimami da daɗi Almustapha, ta faɗa jikinsu tana sakin wani fitinannen kuka. Wanda babu shiri Kaftin Haidar ya bar gurin domin ba zai juri ganin kukan nata ba, duk da kukan farin ciki ne kuwa, amma ya yi masa matuƙar tsauri a zuciyarsa gaba ɗaya. Sosai suka riƙe ta cikin jikinsu suna zubar da ƙwalla a tare. Su ma haka su Sumi suka yi musu rumfa suna taya su ƙwallar farin ciki. Sun jima haka sanin Dadi Muhammad Dadi Almustapha ɗin suka umarci da su zauna. Zama suka yi har lokacin Tafisu tana na nike da jikin antimami, sai da idanuwanta ba su daina zubar da ƙwalla ba saboda tunanin da take yi, ashe da rabon za ta ga wannan rana a yau. Allah ya amshi addu'arta. Ai dole ne kam ta yi godiya a gare shi da farin ciki mara misaltuwa. Don haka suna zama ta kamo hannun antimami, idanuwanta falƙwalla, ta dube ta cikin wani murmushi take furta, antimami, me yasa baki taɓa nuna min ni ɗin wani jigo ce a gare ki ba? Ko dan neman hankali na ya kwanta, na san ina da mama ta kaina a tare da ni, ko da kuwa a ce mahaifin baya kusa da ni, na san hakan zai zo min da sauƙi a cikin rayuwata. Tana gama maganar ne tana mai kwantar da fuskarta a gefen antimami cikin yanayin zallar ƙauna ga iyaye. Antimami ta ɗaura hannunta akan Tafisu tana mai ƙirƙiro wani murmushi gami da goge mata hawayenta ta furta, ki ɗauka lokacin ne bai zo ba sai a yanzu Tafisu, kin san duk yanda ka so yin abu, idan Allah bai kaddara ba, ba zai baka ikon yin sa ba a lokacin.
har sai iya wa'adin abin ya cika. Limshe idanunta ta fi su tai tana sakin wani ƙaramin murmushi a fuskarta. Wata zuciyar ta ce lallai aurenta da Sagir akwai alamun dacewa a cikinsa, tun da gashi ana shirin auren ku gobe a lokacin da ke kuma kika jima da fiddare da samun iyayenki, sai gashi sun zo miki gaba ɗayansu suma. Matsawa ta yi gami da kamo hannun Dadi Almustapha a maraice, alamun shagwaba ta ce, ba za ka taɓa yin nesa da mu ba ko Abu? Cikin murmushin karyewar zuciyar tausayin maganar tata ya ce, ba zan taɓa sake yin nesa da ku ba Salma na. Ko a daɗin ma da kika ga hakan to ƙaddaran mu ce, sai a yanzu da Allah ya yanke mana iyakarta. Kuma ko da bayan rayuwata ga daɗin ki nan Muhammad zai riƙe min ke kamar yadda zai riƙe yaransa. Carab Dadi Muhammad ya ce, fiye ma abokina, domin ka san kai ɗin komi ne na rayuwata tuni ba tun yau ba. Har hannuwan juna suka yi da shi suna jinjinawa cikin matuƙar farin ciki. Haka gurin da ya kasance filin baje kolin matuƙar murna, kamin daga bisani suka tashi gaba ɗayansu suka yi alwala. Su Dadi suka ja musu jami'a a nan gurin suka yi sallar su ta nuna godiya ga Ubangiji Allah makaɗaicin sarki kamar yadda kaka mamani ta ce su yin. Ko da suka gama lokacin kusan ƙarfe 12:30 ne na dare. Amma sun kasa rabuwa don kwata-kwata baccin ma ko kaɗan ba sa ji. Kaka mamani kuwa sai jin tafi su take yi da wasu maganar, wai ta ga su mamanta ta ƙyale su. To da dai tsohuwar zuma ake magani ai. Yar dariya ta fi su ta yi ta ƙara shigar da kanta jikin antimami tana jin ɗuminta gami da sakin ajiyar zuciya. Duk da a lokacin hannuwanta na cikin Nasumi da Minat ta riƙe su gamgam. Momi Zinat kuwa dama tana kusa da su domin ita ma tana jin ɗumin jikin tafisa a kusa da ita. Murmushi kawai take yi ita ma. A lokacin ne kuma Dadi Muhammad ya dubi Dadi Almustapha ya ce, abokina, gashi kuma gobe ɗaurin auren. To ko a sanarwa da iyayen angunan da a ɗaga ɗaurin auren zuwa wani satin, yadda za ka samu ka je gida ka ga inna wuro da sauran dangi, sannan ka huta a matsayinka na babban baban amarya. Ka ga sannan ka ƙara ɗan hutawa ka kuma kewaye 'yan uwa da abokan arziki sun ganka hankula sun kwanta ko. Murmushi Dadi Almustapha ya game da girgiza kai ya ce, kai ma babban babanta ne ai abokina, sannan kuma a bar shi kawai yadda aka tsara ɗin, tunda kaga an yi gayya kowa ya san gobe ne, kaga kuma yanzu abu ne mai wahala a ce kowa ya san an ɗaga ɗaurin auren nan. Don haka a bar shi kawai yadda aka tsara tun farko, idan ya so daga nan idan an gama ɗaurin auren sai mu wuce kawai ko? Gyaɗa kai Dadi Muhammad ya yi gami da furta, ya yi amini na. Kaka mamani ta ce, eh, hakan ma tsari ne mai kyau. Don ta bakin shi Almustapha ɗin ba zai yiwu a ce kowa ya san an ɗaga ɗaurin auren ba, dole wasu sai sun zo a rashin sani. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin al'amarin, da amin aka amsa. Duddubawa gun Dadi Almustapha ya yi sosai, sannan ya dubi Dadi Muhammad ya ce, wai na Aliyu Haidar ne, ni na zata yana nan ma ai. Dadi Muhammad ya amsa da faɗin, a'a baya nan, bari a kira shi, dan dama bai san ka zo ba ina ga. Da sauri Dadi Almustapha ya ce, a'a abokina, bar shi ma haɗe gobe idan Allah ya kai mu. Dan tayiwu ma ya yi bacci yanzu. Dadi Muhammad ne ya ce, abokina bar da ya kira shi. Tun da dai gaba ɗayan mu muna tattara a yanzu. Kaka mamanci ta taɗe baki ta furta, wannan sojan ƙarfen yanzu haka ma idan ka bibiya yana can ɗakin motsa jikin nan nasa, don wani lokacin kusan kwana yake yi akan ƙarafan can. Mami ta ce, to Allah ya sa ma dai yana gidan, domin tun da baƙin 'yan bikin nan suka fara sauka a gidan nan wani lokacin ba ma nan yake kwana ba, idan ma ya kwanan to zai yi sammakon ficewa ne daga gidan. Gyara zamanta anti Mami ta yi daga cacumar rugumar da ta fi su ta yi mata, sanan ta ce, ai kun san sojan yaron nawa da rashin son magana ba dai muskilanci ba. Ta yi maganar idanunsu cikin na juna da Dadi Almustapha suna jifan junansu da wani sihirtaccen kallo gami da murmushi a fuskokinsu. Ya matsa fuska kaka mamani ta ce, sai ya ji da shi ai, dan babu matar da za ta jure zama da shi da wannan halin nasa, zai fiye masa sauƙi ma ya gyara wannan bauɗaɗɗen halin nasa. Antimami ta yi murmushi gami da furta, kaka mamani zai gyara ne insha Allah. Ta ce to da dai ya fiye masa. A daidai nan kuma wayar ta shiga, aka yi sa'a bugu ɗaya ya ɗaga. Dadi ya fara da cewar, kana kusa ne Haidar? Daga can ɓangaren ya amsa da eh Dadi. Oke, ka zo nan ɓangare na za ku gaisa da dadinka Almustapha. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta buga, babu shiri ya sulale daga inda yake, wato a gefen gado, ya dawo saman gadon nasa sosai. Jin daɗin na tambayarsa yana kan layi ne ko kuwa, hakan yasa yayi ƙarfin halin samarwa kansa nutsuwa da faɗin, oke Daɗi, gani nan zuwa. Ajiye wayar yayi gami da miƙewa tsaye, shi bai tafi ba, shi bai koma ya zauna ba.
Ya haɗe hannuwansa a ƙirji, zuciyarsa na bubbugawa domin tunanin da yake yi, shin yanzu da wani ido zai dubi shi Dadi Almustapha ɗin idan har labari ya kai masa a cikin labarinsu na irin tozarcin da ya yi wa 'yarsu. Limshe idanuwansa ya yi a hankali yana tafiya uwa wani wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Zuciyarsa a cike da zillimi na abin da yake tunani. A haka ya dinga cire ƙafafuwansa har ya isa ɓangaren daɗin. Kansa a ƙasa ya gaishe da Dadi Almustapha, wanda hakan ya faru ne bayan sallamar da ya yi gami da zama kusa da Dadi Almustapha ɗin tun da farkon shigowarsa gurin. Cikin fara yake amsawa, wanda har yana ɗan tsokanarsa da faɗin yaransa nawa yanzu. Shi ko sam ya kasa magana saboda kunya. Duk da ya fahimci cewar ba su yi maganar da yake zillumin ta fito ba, musamman daga ɓangaren kaka Mamani, domin ya san bakinta baya afuwa ga dukkan wanda ya saba harshe da gangan. Dadi Muhammad ko jin abin da Dadi Almustapha ɗin ya furta wa Haidar ɗin ne ya ce, "Ato, kila kai idan ka yi masa maganar auren sai ya ji, amma ni kam na gaji da magana, don har barazana na yi masa akan zan masa auren dole, amma ya ƙi yin yadda na ce." Kaka Mamani ta yi kwafa gami da furta magana barnar baki, ni ai na riga da na gama. Girgiza kai Dadi Almustapha yayi gami da ɗan murmushi ya ce, "Kun san shi auren mace da namiji lokaci ne, kuma na san suna nan zuwa. Duk yadda kuka so da yayi auren nan, sai fa Allah ya kawo lokacin yin sa. Don haka kuma kwantar da hankalinku. Zai fi kyau ku ci gaba da addu'a Allah ya bashi mata ta gari kuma ta ƙwarai." Da amin suka amsa cikin jinjina gaskiyar farcin nasa. Yanda Haidar yake satan kallon Tafisu ne, hakan ya sa ta mugun ɗaure fuska gami da gyara kwanciyarta a lokacin da ta ji Dadi Muhammad na warware wa Haidar dukkan abin da ya faru. Shi ma ya taya su murna sosai cikin ƙarfin hali. Sosai Anti Mami ta lura da kallon da yake wa Tafisu, sai ta ji wani iri a ranta, don ta san ko kallon me yake mata. Har gobe har yanzu bata daina masa addu'a ba akan Tafisu, idan alkhairi ce a gare shi to Allah ya bashi. Amma kuma tana kan ƙudurinta muddin Sagir ya zamo ɗa ne ga Yaya Lawan, to ba za ta taɓa amincewa da alaƙarsu ba, tunda iyayensa sun nuna babu Allah a cikin ransu. Wasa-wasa sai wurin ƙarfe 2 sannan kowa ya nufi makwancinsa. Tafisu na niƙe da Antimami, haka suka kwanta a zukatansu falfarin ciki. Haka Haidar shi ma ya kwanta da matuƙar kunci da zallar zulumi a ransa na ganin shi kenan fa daga gobe ya rasa Tafisu, ta zama matar wani ba tasa ba. Hakan ya sa ya yi zambar ya miƙe daga kwanciyar da yake, domin jin da ya yi kansa uwa zai fashe saboda sara masa da yake yi. Rinsa idanuwansa ya yi, a daddafe ya kai har asuba a gidan. Suna dawa daga sallar asuba kuwa yawa wurin makullin motarsa ya bar gidan, duk da zuciyarsa na masa kwaɗayin sanyi wa Tafisu ganin bankwana, domin ya san daga yau shi kenan ta wuce matsayin da take a yanzu. Don haka da azabar gudu ya bar harabar gidan ya hau titi, don ya san ko da wasa bai da ƙarfin kuzarin da zai iya halatta ɗaurin auren ƙannan nasa. Barak ɗinsu kawai ya wuce ya shige ofis ɗinsa ya rufe, hatta wayoyinsa a rufe su ya rufe ya kwanta a doguwar kujerar da ke nan ofis ɗin nasa. Rawar ɗari yake yi saboda wata mashashara da ta sauko masa a lokaci ɗaya. Fata ma yake yi, ina ma yanzu ya mutu ya huta da zafin ciwon da ke addabarsa a zuciya. Tuni haƙoransa suka fara karkarwa. Numfashinsa na fusga yana masa wuyar dawowa. Misalin ƙarfe 11 na safe, babban masallacin da ke cikin unguwar su Dadi Muhammad ya cika tatal da mutane 'yan ɗaurin aure. Gurin babu masaka tsinke ciki da waje. Dadi Muhammad da Dadi Almustapha da sauran mutane an tattaru a cikin masallaci. Mahaifin ango kawai ake jira ya ƙaraso, domin abokanansa har sun iso, su kuma sun samu matsala ne da motarsu da ta yi faci a hanya. Ba ƙara minti 10 cikakku ba sai ga uban ango da manyan aminansa guda biyu da kuma ango Sagir, wanda ya sha wata ƙawatacciyar shadda da green, sai faman gyara babbar riga yake yi, bakinsa samsam ya ƙi rufuwa, don tuni har ya fara rabawa makaɗa yaran banki. Suna zama Dadi Almustapha ya juyo ya dubi baban ango kamar yadda Dadi Muhammad ya sanar masa a gefen kunnensa a yanzu da yake suna kusa da juna. Aka yi sa'a shi ma Yaya Lawan ɗin ya kallo Dadi Almustapha. Bayan gama musabaha da suka yi da Dadi Muhammad ɗin da kuma mutanen da ke kurkusa da su, zumbar suka miƙe su su biyun, kowanne na kallon ɗan uwansa a zabare. Shi ma Dadi Muhammad miƙewa yayi ganin yadda suke kallon kallo. Cikin tantama Dadi Muhammad ya ce, "Ah, abokina, kun san juna ne?" Dadi Muhammad ya nuna Yaya Lawan ya ce, "Wannan shine baban ango abokina, wannan kuma shine baban amarya."
Babu kunya Yaya Lawan ya yi saurin ɓoye gigicewarsa, ya fara matse ƙwallarsa, ya yi saurin rungume Dadi Almustapha yana faɗin, "Wayyo Allah ɗan uwana, ina ka shige ne tsawon shekaru ba mu haɗu ba? Mun yi nema har mun gaji, dama ta fi su ‘'yar mu ce ba mu sani ba, ka ce tuwo na maina ne. Kai, abu yayi daɗi, na san inda wurin mu ma za ta kwashi farin ciki a yau kan ba kaɗan ba." Shiru Dadi Almustapha yana kallon zallar borin kunya irin na Yaya Lawan kawai da yake zubawa a yau. Ganin Dadi Almustapha ya ƙi cewa komai ya sa Yaya Lawan saurin juya wajen Dadi Muhammad ya ce, "Marikin amarya, ai uban amaryar ƙanina ne ashe, wanda ya jima da ɓacewa, rashin sani yasa ba mu san yana nan ba, ai da tuni mun zo mun ɗauke shi." Jin haka da Dadi Muhammad ya yi, tuni jikinsa ya yi mugun sanyi shi ma, domin ya fahimci Yaya Lawan ne yayan aminin nasa, ashe shi ne baban Sagir. Wai! Sagir kuwa a rungume Dadi Mustapha ya yi cikin farin ciki yana murna, ashe rashin sani nurinsa ta fi su ‘'yar uwarsa ce ta jini bai sani ba. Wani guntun murmushin takaici Dadi Mustapha ya yi game da janye Sagir daga jikinsa, yana ɗan bubbuga masa bayansa. Haka suka koma suka zauna ba tare da Dadi Almustapha ya ce wani abu ba. Tuni ko Yaya Lawan ya sha jinin jikinsa, don kuwa cikinsa ne ke ta juyawa, don a gagare yake da ayi ɗaurin auren ko ya je ya zawaye tsoron da ya bijiro masa da baƙin ciki da cikar mara fal da fitsari a lokacin. Gashi babu damar ya buga waya ya sanarwa da Zuwaira halin mummunan labarin da suke ciki. Gani suka yi Dadi Almustapha ya je ya duka, ya yi wa limamin da zai yi ɗaurin auren magana, sannan ya dawo ya zauna. Nan aka fara shirin ɗaurin auren nan, tuni Dadi Muhammad ya ce shi ne zai karɓi waliccin auren yaran nasu. Ango Hassan na gefen iyayen nasa shi ma, Yaya Lawan sai zufa yake sharewa yana kakkau da kai, don kwata-kwata ya kasa ci gaba da haɗa ido da Dadi Almustapha, alamun mara gaskiya ƙarara a gare shi. Ɗaurin auren Hassan da Suma aka fara yi, kamun daga sama suka ji ana faɗin ɗaurin auren Tafisu da Haidar, kamun kyaftawa da bismillah tuni aure ya ƙullu, wanda da gudu Sagir ya iso gurin limamin yana faɗin, "Kai baba liman, ni ba suna na Haidar Muhammad ba, suna na Sagir Lawan." Ɗagowa liman yayi ya dube shi kawai ya girgiza kai ya dafa shi yana faɗin, "Ka yi haƙuri ɗana, idan rabo ya rantse sai mai shi, ka yi haƙuri, Tafisu ba matarka ba ce. Allah ya musanya maka da wata tagarin." Gaba ɗaya Sagir kasa motsawa ya yi, aka Dadi Muhammad ya matsa ga Dadi Almustapha a ruɗe yake furta, "Abokina, ya za ka yi haka kuma?" Dadi Mustapha ya dube shi ya ce, "Daidai kenan ai." Dafa kafaɗar Sagir Dadi Almustapha ya yi ya ce, "Ka yi haƙuri ɗana, domin kuwa komi aka yi wa shamuwa tabbas to watan bakwai ne ya jawo mata." Zabura Sagir ya yi daga wurin gaba ɗaya. Sam numfashinsa ya daina kai kawo don ya ɗauke masa gaba ɗaya. Da gudu Yaya Lawan ya tararrayo shi jikinsa gami da faɗin, "Wayyo Allah ɗana, me ke faruwa haka ne da kai? Don Allah ka tashi, kada ka sa damuwar haka a ranka. Don Allah ka tashi, ni ne mahaifinka wanda ke maka alƙawarin babu wani abu da zaka nema ka rasa a rayuwarka. Muddin muna numfashi sai mun sama maka shi. Dole kai ne mijin Tafisu. Ka tashi ɗana, ko kotu ne sai na kai ku an ɗaura muku aure. Don ba mu yarda da wannan auren zaluncin da aka yi ga waninka ba. An cuce mu, an yaudare mu, dole ne mu bi haƙƙinmu. Ka tashi ɗana, kaji." Gaba ɗaya Yaya Lawan ya gama susucewa sai faman sumbatu yake yi yana surutai. Mutane kuma suna kallonsa, kamun kuma su fara janyewa suna tafiyarsu domin abin da ya kawo su an gama shi, wato ɗaurin aure. Da gudu Kaftin Abbas ya bar gurin jiki na rawa, uwa zai yi fiffike saboda tsabar zallar farin cikin da yake ciki, domin abin da ya ji shi uwa daga sama, wai barista Tafis ce ta zama matar Haidar. Kyauta daga Allah kenan. Shi kam Dadi Almustapha tuni ya ja hannun Dadi Muhammad da ke ƙoƙarin tsayawa a gurin Yayin Lawan yana son yi masa maganar rarrashi, amma Dadi Almustapha ya hana shi faɗar hakan. Har suka fice daga gurin ba su tsaya ko ina ba sai tsakiyar ɗakin Dadi Muhammad. Cikin wani yanayin sanyin jiki Dadi Muhammad ya ce, "Haba abokina, me yasa ka yi haka?" Dadi Almustapha na shirin magana sai ga kaka Mamani ta shigo ɗakin da sauri, uwa za ta kifa. Momi Zinat da Nadiya da Antimami na biye da ita suma a baya. Barki kaka Mamani ta ci a gabansu, hannunta a ƙirji take duban su Dadi Muhammad da ƙyar ta furta, "Muhammad Bashir, Almustapha, na ce shin me nake ji wai daga bakin jama'a, wai ba da Sagir aka ɗaura auren Tafisu ba?" Da ƙyar Dadi Muhammad ya ce, "Wallahi kam inna, ni ma maganar da nake masa kenan, ban san me yasa ya aikata hakan ba." Duban sa kaka Mamani ta yi ta ce, "Duk da cewa ‘yarka ce Mustapha, sannan kuma kana da damar da zaka zaɓa mata miji, amma a matsayina da kake ɗauka ta a mahaifiya a gare ka, a shawarce da sai na ce ya dace a ce lallai ka ba wa yarinyar nan wanda take so, ba wai wani ba. Ka san yaran yanzu abin da suka sa wa ransu idan ba shi suka samu ba akwai barazana a gare su." Cikin gyaɗa kai Almustapha ya ce, "Haka ne, har gobe burina shine na ga farin cikin ya sake mamayar ahalinku." Share ƙwallaye ya ce, Kun ji daɗi, kuna da haɗin kai da yi wa juna kara a family ɗinku, kuma har gobe ke ɗin wallahi kina mazaunin uwa ce a gare ni, kamar yadda kika ce hakan ne. Hakan yasa na ga babu halaccin da zan saka muku da shi na ganin mun ƙara haɓaka danƙon zumuncin mu da ya wuce na baiwa Haidar auren Salma. Da kaka mama ni har Moni haɗa baki suka yi wajen furta, Haidar kuma shine mijin kenan? Cikin murmushi mai tattare da ƙwarin gwiwa Dadi Almustapha ya ce, ƙwarai kuwa inna. Ni Sagir ba wai bana son sa da Salma ba ne, kawai ina so ne na nuna wa yaya Lawan iyakarsa, gami da kuma tura masa da aniyarsa, gami da fahimtar da shi lallai da shan Allah baya tumɓukuwa. Kuma komai nisan jifa ƙasa zai dawo, wannan shine dalili na. Sagir ɗana ne kuma ina masa fatan samun wata macen ta gari, amma wannan kam Allah ya kaddara ba rabansa bace, kuma na roƙe ku kada ku ce komai akan hakan, kun san kaddarar hakan nufin Allah ne. Bukata ta shine ku sawa abin albarka don girman Allah inna. Gaba ɗaya jikinsu sanyi yayi, momi da kaka mama ni game da daɗi juyawa suka yi suna kallon antimami, sai suka ga fuskar ta kunshe da wani irin murmushi wanda kai daga ganin sa ka san na jin daɗi ne sosai matuƙa. Cikin sanyin jiki da sanyin murya kaka mamani ta ce, haka ne, komai ya ƙadarto a tun fil azal sai ya faru, amma har ga Allah ina jin tausayin yaron nan Sagir, domin na lura ba ƙaramin so yake yi mata ba, kuma na san ko ita ma idan ta ji wannan batun ba za ta taɓa samun sauƙin zuciyarta ba. Da sauri Dadi Almustapha ya ce, inna, dan ta ita kam bana jin za ta iya bin umarninmu, amma kira min ita yanzu. Haka mami ta miƙe cikin rashin ƙwarin jiki ta fita, babu jimawa sai ga ta ta dawo hannunta cikin na tafi su ta riƙo ta. Zama tafi su ta yi ta rakuɓe a gefe ɗaya, don haka kawai tun ɗazu ta ji tsikar jikinta na tashi gami da wani bugawar ƙirji kamar daga sama. Ta ji Dadi Almustapha ya ce, ɗago nan ki dube ni Salma. A hankali ta ɗago fararen idanuwanta da suka fara cika da ruwan ƙwalla ba tare ta san dalili ba tana kallonsa da su. Ji ta ya ce, wannan da ni kaina a matsayin mai muke a gare ki? Yayi maganar yana nuna Dadi Muhammad da kuma kansa. Da ƙyar ta ya buɗe baki ta furta, iyayena ne ku abu. Murmushi Dadi Almustapha yayi game da furta, masha Allah, na san su masu momin ki Zinatu da momin ki Nadiya a game da inna duk ɗaya kika ɗauke mu ko? Ai nan da nan ta ji hawayen da take riko sun ziraro mata bayan da ta amsa kalmar e da ƙyar kuma cikin tsoro. Ji ta ya ce, alhamdulillah, a matsayin ki na mai ilimi na san kin san a rayuwa komai Allah ya kadarto wa bawansa na rayuwa, to babu wani abu da zai kautar da abin nan ko menene shi kuwa. Ke ma kin san irin hakan ne ya faru da ni da ke da kuma mamin ki tsawon shekaru, ba mu san inda ɗayan mu yake ba rayuwa, domin alƙawarin Allah cikakke ne. Dan so da dama abin da muke so wa rayuwarmu ba shi ne mafi alkhairi a gare mu ba, abin da ba mu yi zato ba bare tsammani shine za ku ga ya tafi daidai da yadda ake buƙata. Kuma domin tsarinmu na rayuwa ba tsari ba ne, tsarin Allah shine daidai, domin komi za ka tsara Allah ya san da shi kuma a saman naka yake. Don haka ki yi haƙuri a rayuwa, ba komai ne kake so kuma ya zamo alkhairi ne a gare ka ba, ba kuma komai ne kake ƙi ba ya zamo sharri a gare ka. So da dama abin da kake ƙi shine alkhairi a gare ka, kazalika abin da kake so sai ka ga ba alkhairi a cikinsa kwata-kwata. Dan dakatawa ya kafin ya ce, a yanda na san halin yaya Lawan da mai ɗakinsa Zuwaira, na sani muddin kika zamo surika a gare su Salma, ba za ki taɓa jin daɗi daga gare su ba ta fannoni da dama, domin kimma a jinin su yake. Ke ma na san kin san hakan kamar yadda tarihin rayuwar me ya gabata a gare ki, kuma za su yi dukkan wani ƙoƙarin da za su yi wajen ganin sun cutar da ke. Duk da na san ko a ina kake, muddin Allah ya nufe ka sai ya same ka, to amma na san ƙarfin addu'a na saurin kaudar da kowanne ibtila'i na rayuwa. Domin mu ma ita muka riƙe har ta kawo mu ga haka, don haka ina so ki cire ranki daga Sagir a matsayinsa na mazaunin miji a gare ki, ki mayar da shi ɗan uwa na jini kamar yadda hakan ya samo asali. Dan dama na yanke hukuncin zaɓa miki mijin da nake ganin yayi daidai da rayuwarki. Wannan kuma ba kowa ba ne face wanda na ɗaura miki aure da shi, shine Haidar yayanku a yanzu. Allah sarki, a gigici ta fi ta ɗago da idanuwanta ta zuba shi akan mahaifin nata, wanda je ta yi kamar garwashin wuta ya watso mata da furcinsa na ƙarshe a gare sa da ta ji. Bakinta na karkarwa, don tuni yawun bakinta ya jima da kafewa ƙarƙaf, kanta na juyawa, amma a haka ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye, jiki na tsuma. Saboda jiri da ya kwashe ta babu shiri, kamun kuma wani matsanancin kuka ya biyo baya mai ban tausayi. Sosai ta gangame kaka mamani, jikinta na wani irin karkarwa babu ƙaƙƙautawa, don ta tsorata matuƙa da jin kalaman Dadi Mustapha. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa